Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Barkanmu da wannan wata mai alkhairi da albarka da muke shirin shiga a gobe insha Allah, ko yau ma zan ce. To gobe idan Allah ya kai mu za mu shiga cikin kwanaki mafiya daraja a shekara. Kamar yadda aka sani, kwanaki ne na goman farko na watan Zulhajji. Kuma lokaci ne na ibada, lokaci ne na rabon lada, lokaci ne na saukar da rahama, lokaci ne na buɗe hijabai. Amma duk da haka wasu suna mugunta a cikin irin wannan lokacin, kasancewar Allah yana saurin amsa addu'o'i. To kun san wasu zuciyarsu baƙa ce, abin da suke roƙa baƙi ne. Wasu kuma zuciyarsu fara ce, abin da suke roƙa fari ne. To Allah Ubangiji ya datar da mu. Sannan kuma lokaci ne wanda ake yayyanka dabbobi layya saboda Allah, ana zubar da jini. To amma me yasa da zarar wannan kwanaki sun kusanto ko kuma aka kai har zuwa ga ranar sallah, sai a ga wasu mutane suna fama da rashin lafiya kala daban-daban, rashin lafiya suna taso musu iri daban-daban? Me yasa wasu suke tashi da tsananin baƙin ciki ko fushi ba gaira ba dalili? Ko me yasa jinin layya yake tayar da wa wasu daga cikin mutane aljanu kenan? Me yasa aljanun wasu suke tashi ko suke ƙuntata musu a lokacin yin layya? To insha Allah a cikin dai wannan bidiyo za mu ji meye dalilin yin hakan, kuma me yasa aljanu suke wannan, sannan kuma me yasa mutane su ma suke wannan. Dalilin kuwa shi ne, dalilin da yasa hakan yake faruwa, masu aljanu, dalilin da yasa masu aljanu suke shiga cikin ƙunci da rashin lafiya musamman a ranar sallah, ko kuma ranar sallah idan aka fara yanke-yanke, wasu kuma sai ma bayan an fara yanke-yanke. Da yawa daga cikin mutane suna ɗauke da aljanu a jikinsu, amma kuma wasu da yawan a cikinsu ba su sani ba, wasu kuma sun sani. Duba da cewa aljanu ba sa nuna alamun su a fili, musamman ga wanda suke da kurman jiki, suna da aljanu suna sa su abubuwa, amma fa su saboda ba su faɗi ba ko ba su yi abun ba, kawai suna ganin kamar ba su da aljanu. Saboda aljanu yadda aka sani ba a fili suke ba, to mafi yawa sun fi yin mugunta a gaibiyya. Kuma mafi yawa a irin waɗannan manya-manyan kwanaki na alfarma suke tasowa. To ga manya-manyan dalili, a taƙaice dai in ce guda uku da suke janyo hakan. Na farko shi ne kokuwar haske da duhu. Kamar yadda aka sani, wannan kwanaki ne na Zulhajji, kwanaki ne da ƙasa take karɓar haske daga Ubangijin rahama subhanahu wa ta'ala, da kuma saukar da darajajjika da kuma manya-manyan mala'iku. To su kuma miyagu da aljanu waɗanda suke zaune a cikin wannan duniya, wasu suna zama a cikin jikin ɗan adam, kun san cewa su duhu ne, kuma duhu suke buƙata. To da zarar wannan babban haske na Ubangiji ya bayyana, sai aljanun jikin mutum da wanda suke yawo a cikin ƙasa su shiga cikin fargaba, matsi da kuma matsin lamba da raɗaɗi. Domin su kare kansu sai su fara dukan zuciyoyin mutanen da suke jikinsu, wanda hakan ke janyo faɗuwar gaba, baƙin ciki ko sumewa ma. Shi ne za a ga mata ko haka dai masu jinnu suna faɗuwa. Sannan abin da nake so in ƙara sanar mana, ya jama'a, ku sani cewa ‘yan adam muna tare da aljanu na gado, ko kuma wasu ma wanda aka turo musu ta hanyar tsubbu, ko kuma wanda aljanu ‘yan sa kai da suka yi niyya suka tura kansu, ko kuma wanda muke iya jajibo wa kanmu saboda wasu halayya. To ku sani, duk da cewa jinin layya ana zubar da shi ne domin Allah, jini fa ku sani a koyaushe yana da ƙarfi na daban a ɓangaren ruhi. Miyagun aljanu da kuma masu asiri suna amfani da jini ta hanyar tsubbu, saboda haka ganin jini ko warinsa yana tayar da hankalin aljanun da ke jikin mutum, ko na gado ko na tsubbu, wanda hakan ke sa su bijire ko su hautsina su tada hankali a cikin jikin mutum da suke tare da shi, musamman idan suka san kana da hali da za ka yi layyar amma ba ka yi ba, warin na maƙotanka sai ya hautsina. Idan kuwa kai ba ka da ma sararin yi, to wani lokaci suna, in ba baƙaƙen mugaye ba ne, suna sassautawa. Amma idan ya kasance kana da damar da za ka yi sai ka yi shi, Kuma sai riya ta shiga ciki, ko kuma ka hautsina shi da wani abu, ko kuma ka maida shi wani abu, to shi ma yakan iya cutar da kai su bijire. Amma idan da tsantsar yaƙini cewa ka yi ne saboda Allah, to da wahala ka samu irin wannan matsalolin. To su waye suka fi samun irin wannan matsalolin? Mafi yawa an fi samun wannan matsalolin ga waɗanda ba gashin kansu suke ci ba. Wala Allah kamar a ce ‘yan mata ko matan aure da suke ƙarƙashin mazaje, wanda su ba su da sararin yin layya, yi ake yi a gidansu ko kuma wani abu makamantan haka, to sukan iya tashi. Ko kuma kai namiji ne ba ka da sararin yi, ko kuma kana sararin yi ba kai niyya ba ne, to hakan yakan iya faruwa. Wasu kuma kamar yadda na faɗa, saboda tsabagen jifa da hassada da ƙeta da ake musu, to wannan jinin idan akwai ruhohi mugaye da suke tattare da kai, wannan jini in ka yanka shi saboda Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to haushi da baƙin ciki da ƙyashi yakan iya hargutsa su. Lokacin da suke ƙonewa ko suke jin wahala ko tsanani, to su kuma za su tsananta ma, ko kuma in ba su samu dama a lokacin ba, sai bayan lokacin sai ka ga sun zo kuma suna tayar ma da hankali, ko ya kai ko ga zuri'arka. Amma idan kai hirji wannan, insha Allah zan bayar da ƙarin hirji wanda mutum zai yi a cikin wannan abu, saboda ka yi don Allah, to Allah kuma ya ci gaba da gadin ka, ya tsare ka, alfarmar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka duba cikin wannan sirri, za ku ga akwai ayatul hirz, sannan kuma akwai addu'a ta musamman waɗanda ya kamata a rubuta ko a karanta a cikin wannan kwanaki 10. Amma mafi a'ala a rubuta wannan addu'a da kuma waɗannan ayoyi. Idan aka rubuta su, sai a nemi ruwa tsarkakakke, ruwan sha, sannan a haɗa, za a ringa sha kuma za a ringa wanka da shi. Ga dai ƙarin bayanin yadda za ku gane. Za ku nemi ruwan Zamzam ne mai kyau, sannan kuma in ba ku da sararin ruwan Zamzam, sai ku nemi ruwan sama, domin wasu garurrukan an fara musu ruwan sama. Sai ku nemi ruwan sama mai kyau, sai a wanke wannan rubutu na waɗannan ayoyin na kariya. Ayoyi ne guda 13, to za a rubuta sau bakwai, sannan kuma kowacce aya idan aka yi za a yi hamdala, ma'ana idan ka zo kana wankewa naka, sai ka ringa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za ka sha tsawon kwana 7, sannan kuma za ka yi wanka tsawon kwana 7. Ya ake yin wankan? Ba fa a banɗaki ba. Idan a banɗaki za ka yi, to ka shiga da babban roba ko wani abu mazubi wanda idan ka wanke jikinka, tunda dai ba ruwa ba ne mai yawa, to sai ka ɗauko shi ka kawo shi guri mai kyau sai ka zubar. Ba za ka bari ya wuce ta gun najasa ba. Sannan ƙarin shawarwari da zan bayar, ko in ce ga shawarwari da zan bayar ya ku ‘yan uwa masu kallon mu, idan ka san ko kin san kina da rauni ko kana da rauni ko kana da matsalar aljanu ko kuma akwai yawan jifa a tattare da kai, kana zargin jifa a jikinka kuma ya yi ƙarfi, ga abubuwan da ya fi kamata ka kiyaye musamman a ranar sallah. Ana so idan ka sai dabba ka yanka ta da kanka, amma ka kula kar ka bari jinin ya taɓa jikinka ko kayanka. Sannan kuma idan ma ke mace ce ko kai namiji ne amma ba za ka iya tsayawa ka yi yankan ba, to ka kiyaye da dai hana shiga na abu mai wari inda kake. Sannan kuma kar ka tsaya kusa da inda jinin zai zubo jikinka kamar yadda na faɗa. Sannan kuma kar ka zauna inda ake babbake fatun, musamman idan ka san jikinka yana da rauni, to kar ka zauna inda ake babbaka na kai ko fatu wanda ake maida shi ganda. Sannan in ya kama ba yadda za ka yi, wannan shi ne kusan dolenka za ka yi shi a wannan lokaci, to kai ta karanta ayatul kursiyu alal aƙalla ƙafa uku tsawon kwana 3, da Falaƙi da Nasi da Ikhlasi, ka ringa karanta shi har a gama waɗannan ababe na yanka da kuma babbaka insha Allah. Kuma ka tabbatar kana da alwala a mafi yawancin lokacinka na waɗannan kwanaki. Sannan zan ƙara ce muku duka dai muna roƙon Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare ku, ya bayar da kariya ta musamman ga masu lafiya da ma marasa lafiya a cikin wannan goman ƙarshe. Kuma Allah Ubangiji ya dawwamar da kariya a Tattare da mu da ku baki ɗaya, ya zama da'iman akwai kariya ta musamman a jikinmu. Allah ya kare mu daga sharrin mutum da aljan da sharrin dukkan abin da Allah ya halitta.